Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Libniya Safiyan. Mun tsaya ne a inda muka ji Maimunatu ta ce har da murmushin duk irin idan yayi sai ta ga kamar Amadi. Bata san me take ji akan su Haris ba, ƙauna ce. Ta fi alaƙanta shi da shaƙuwa da kuma shiga rai, irin wanda yara suke da shi. Wani garin magani ya ɗauka ya bata. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A ruwa zaki ɗan barbaɗa ya sha. Shikenan. Karɓa dai ta yi kawai ba don zuciyarta ta aminta ba. Haka ta dawo gida tana jin ta kamar mara lafiya. Duk shigowar da su Haris ɗin suka yi ranar ta kasa ko da miƙewa. Balantana ta barbaɗa maganin ta san yadda za a yi ta bashi. A haka Ahmad ya shigo ya same ta, yaran suka tarye shi da gudu suna faɗin, "Abu, sannu da zuwa," kamar yadda suke kiran Amadi da shi. Maryam kuma Mami, amma duk a cikin yaran Haris ya zaɓi ya ɗauka, sai ta bi shi da kallo. Ba ta so yanda ya tabbatar mata da zancen Malam Mai Nasara. Sam bata zaci Maryama na da zuciyar wannan muguntar ba. Ita kam ba za ta saka ido Amadi ya dinga nuna bambanci a tsakanin yaran ba. Duk yaran baka ga kowa ba sai Haris kenan ta buƙata. Tsare ta Ahmad yayi da idanuwa, duk rashin kunyarta tana bala'in shakkar shi. Yanzu ma ta kanta tai da sauke nata idanuwan. Sai da ya sallami yaran ya ba su alawa da biskit ɗin da ya siyo musu tsaraba suka fice daga ɗakin. Sannan ya ƙara kallon ta. Me yake shiga kanki ne wani lokacin? Kallon shi ta ita ma. Ni babu abin da ya shiga kaina. Amma kana nuna bambanci tsakanin yaran nan. In ma Haris ka fi so, bai kamata kana nuna wa ƙarara ba. Ko ni zuciyata ba ta sosu ba, ai yaran suna gani. Kuma yaro baya mantuwa. Numfashi Ahmadi ya sauke. Allah ne shaidata, yana ƙaunar yaran shi. Idan ma akwai wanda yake jin daban a cikin su, Zubaida ce. Ƙaunar da yake ma yarinyar daban take. Sai yake jin kamar ta fi kowa buƙatar ƙaunar shi don kasancewar ta mace. Ko kallon su yake yana hasaso yadda rayuwa za ta kasance musu. Sai ya dinga ganin su Khalifa sun yi aure da iyalansu, suna zuwa duba shi ba don suna buƙatar sa ba, don kyautatawa kawai. Amma yakan hango Zubaida har ƙarshen rayuwarsu tana buƙatar kulawar shi, kuma ba za ta ji kamar ta girmi taimako ba daga wajen shi ba. Haris na da kulafuci a iya zaman da yake da yaran shi, yana kula da ɗabi'unsu. Haris na cikin yaran da suke yunwar kulawa, ko yanayin shi ka gani yanda yake so ya yi komai don ya faranta maka ko za ka kula shi, ya isa ka fahimta. Ba bambanci yake nunawa ba, ƙaunarsu yake nuna musu daidai buƙatar su. Amma idan ya yi ƙoƙarin fahimtar da Maimuna za ta sauya zancen shi zuwa wani abin. Shi yasa ya saki zancen gabaki ɗaya. Yaya Ayuba ke mun maganar ƙara buɗe wani shago. Ina jin zan mishi zancen za ki kawo wani abu ko yadika ne sai a dinga juya miki. Kai kawai ta iya jinjinawa. Ta kula da maganar Haris ne baya so a yi, shi yasa ta ƙyale shi. Washe gari kuwa da safe sai ga yaran sun shigo ɗakinta tana haɗa shayi. Zuciyarta na rawa ta samu kofi ta shiga kicin. A nan ta kwanto maganin da yake naɗe cikin karbin zaninta. Sai take ganin kamar Ahmadi zai fito ya ganta. Barbadawa ta a kofi tana saurin zuba ruwan shayi a ciki. Ɗan sheƙawa ta ko bai shanye ba in ta samu ya kurɓa hakan ma ya isa. Tana shiga ɗaki ta ajiye kofin a ƙasa ta nufi inda Bilal yake riƙe da cokali mai yatsu da bata san inda ya ɗauko shi ba. Kar ya cake ido ko wani waje. Kama shi tai ta karɓe cokalin. Kallon ta yake da ido kawai tunda da wahalar gaske ka ji kukan shi. Tana juyowa ta ga kofin shayin da ta ajiye a hannun Rayyan. Ya kuma ɗaga ya kafa bakin shi. "Rayyan!" Ta kira cikin tashin hankali kafin ta ƙarasa ta karɓa kofin har ya shanye. Ɗago shi ta baki ɗaya ta rikice. Na shiga uku ni Maimunatu. Na shiga uku Rayyan. Take furta tana tala bakin shi kamar hakan zai dawo da abin da ya sha. Kafin ta saka hannu tana taɓa fuskar shi, goshin shi da wuyan shi. Har hannu ta sa cikin rigar shi ta ji ko ya fara alamun zazzaɓi. Ba ta taɓa tsorata irin haka ba. Sauke shi ta a ƙasa don sai botsarewa yake, tana tsugunnawa ita ma. Don ubanka ka tsaya kafin in kwaɗa maka mari. Ta faɗa jikinta ko ina ɓari da tashin hankali. Daidai shigowar Ahmadi. Lafiya, me ya faru? Me ya same shi? Ya jero mata tambayoyin ganin yadda take a rikice. Kawar wani abu na ga ya kai bakin shi kafin in zo har ya haɗiye. Ta furta muryarta na rawa. Da na sani ne ya mata rumfa saboda tashin hankalin da take ciki na rashin sanin mai maganin zai yi. Tunda akan idanuwanta ta ga ƙarfin aiki irin na Malam Mai Nasara. Ba kwa jin magana wallahi. Na rasa me yasa kuke ajiye ƙananan abubuwa da yaran nan za su iya ɗauka su haɗiye. Ahmadi ya ƙarasa maganar yana ɗaukar Rayyan da a lokacin duka shekarun shi ba su ƙarasa 4 ba. Me ka ci Rayyan, faɗa min? Kai Rayyan ɗin ya girgiza mishi alamar shi bai ci komai ba. Babu dabarar da Ahmadi bai mishi ba, amma ya ce shi shayi kawai ya sha. Barin shi ya tunda zai fita aiki, ya ce mai Maimuna idan ta ga ko zazzaɓi ya fara ta ɗauke shi ta kai shi asibiti. Kuɗi ya ɗauka ya bata, duk da yakan ba kowacce kuɗinsa su ajiye saboda tsoron larurori ko wani abu na gaggawa zai taso shi kuma yana wajen aiki. Yana ranar Rayyan wasan shi yake kamar komai bai faru ba. Ita ce ta wuni ta kuma kwana da zazzaɓi.
Har alƙawari ta na cewa in dai komai bai samu Rayyan ba, har abada ta daina bin malami. Za ta ci gaba da addu'a tana shan karya tambaya dai da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Babu kalar addu'ar da alƙawaruwan da bata dinga yi ba. Daga wannan zazzaɓin da take yi ne ya juya mata laulayi mai zafin gaske. Ta sha wahala matuƙa, cikin da ta samu kuma na ƙara ɗaga ƙimar aikin Malam Mai Nasara a idanuwanta. Bata yaye Ruƙayya ba kuma ta samu cikin Shamsu kamar yadda ta yi a haihuwar Khalifa da Zubaida har ma da Rayyan. Duk yadda Kadi ta so su koma wajen Malam Mai Nasara ƙi ta yi, don ta tsorata da lamarin shi akan Haris. Bata san me ya bata ba har Rayyan ya sha. Tsoro kuma ya hana ta furta wa kowa zancen, har aminiyar ta Kadi. A cikin shekaru 5 ɗin nan a gaban idanuwanta Rayyan, Bilal da sauran suke girma. Amma na Rayyan da Bilal da ita kaɗai yake baiwa mamaki ba, har mutanen da duk za su gansu. Kowa zancen yadda suka taso kamar 'yan biyu yake. Duk da akwai bambancin shekara 1 da watanni har 6 tsakaninsu, amma hatta tsayinsu ɗaya ne. Dan hasken fata kawai Rayyan ya fi Bilal. Dan shi Rayyan fari ne tas. Amadi ne ya kai su aski, hatta da askin iri ɗaya ake yi musu. Kowa 'yan biyunta yake kira. Idan baka sani ba za ka taɓa cewa ba 'yan biyu ba ne ba. Ita kanta Maimuna ba ta gyara wa mutane in sun faɗi. Balle kuma duk a cikin yaran, Rayyan da ke cewa ya fi kowa kyau tunda shi yake kama da ita. Shi yasa kamannin shi da Bilal ya ɓaci. Ko ita ta gefen idanu suka gifta tana ɗaga kai ta ji muryoyinsu ba ta gane wane ne a cikinsu. Balle duk kayan da Ahmadi zai siya iri da yake sayawa Bilal da Rayyan. "Ka ɗauki jakarka," ta tambayi Bilal ɗin. Hamma ya ɗaukar min. Ahmadi bai yarda da wani bai girmi wani da wasu shekaru ba. Ko wata ɗaya wani ya baka a cikin gidan sai ka bashi girman shi. Kuma idan ya saka ka abu sai ka yi. Da yake ƙaunar da ke tsakanin shi da yaran mai girma ce, kowa baya son abin da Abu zai mishi faɗa ko ya yi fushi. "Allah ya tsare, ka kula da Hammanka ka ji ko?" Cewar Maimuna. Duk da ta san Rayyan ne ya kamata ya kula da Bilal ɗin. Sai dai rigimar Rayyan a 'yan shekarun har mamaki take Maimuna. Ga taurin kai kamar mutanen farko. Idan abu yake yi ko kashe shi za ta yi sai ya koma ya ƙarasa. Yanzu ma Ahmadi ya hana mata dukan shi, a cewar shi zai kangare. Ta ci gaba da mishi addu'a kawai. Amma ko yaran gidan Yaya Ayuba suka shigo, har wanda suka girmi Rayyan ba sa shiga gonar shi, duka yake musu, ga rikicin shi baya rabuwa. In ana faɗa da shi, in ba shi ya haƙura ba haɗuwa 10 in kuka yi sai ya ƙara cikumar ka. Abinda Maimuna ta kula da shi 'yan watannin nan, Bilal ne kawai zai shiga tsakani in ana faɗa da Rayyan ɗin ya haƙura. Wani lokacin in Bilal ya ta jan shi sai faɗan ya koma kan Bilal ɗin. Tana kuma kula da yaron baya taɓa ɗaga hannu da sunan ya rama. Duk wani duka da Rayyan ɗin zai mishi sai dai dan karewa zai yi. Har sai ya ga zuciyar shi ta yi sanyi tukunna za ka ji ya ce mishi, "Ka daina faɗa Hamma, Ayya ba ta so. Abu ma baya so, ni ma bana so, ka daina." Amma idan ba Bilal ba babu wanda ya isa ya taɓa faɗan Rayyan cikin daɗin rai. Yana kuka yana zillewa za ta samu ta rufe shi a ɗaki. Amma ko kowa ya manta in ya fito sai ya ci gaba. Har kuka take yi. Shekaran jiya kan taurin kan Rayyan sai take ganin kamar abin da ya sha ne yake saka shi wannan abubuwa. Kamar tana da laifi a ƙaddarar Rayyan. Kuka take har a sujjada tana roƙon idan ma wani laifi ne ta yi wa Allah ya jarabce ta ta wani fannin ba ta kan yaranta ba. Kishi da Maryama bata san yadda za ta bari ba. Amma bin malamai ta haƙura da shi. Duk da yanzu tana jin kamar ta aiki Kadi a buga mata ƙasa a kan Rayyan, amma tana tsoron a gano mata abin da zai ƙara ɗaga mata hankali. Har waje ta fita ta ga Ahmadi ya tattara kan yaran. "A Ayya sai mun dawo," Haris ya faɗi da murmushin da baka raba fuskar yaran da shi. Sai ta tsinci kanta da mayar mishi da murmushin. "Allah ya tsare, ku kula da kyau a yi karatu kuma." Ya jinjina kai ya juya kenan suka yi karo da Rayyan. Da kafin ya wani motsa ya ɗauki Haris ɗin da mari. Yana saka Ahmadi ƙarasowa ya tallafe mishi kai. "Rayyan, ba na hana ka dukan yayanka ba? Haris ɗin ba hammanka ba ne ba, ka ba shi haƙuri yanzun nan." Kallon Ahmadi Rayyan ya kamar zai ci wani abu, sai kuma ya fasa yana kama hanya ya nufi waje. Bilal ma na rufa mishi baya da saurin shi. Numfashi Ahmadi ya sauke. "Allah ka sassauta min zafin zuciyar yaron nan. Allah ka tausasa min shi. Kai ka bani shi, Allah ka bani ikon sauke amana." Yake faɗi a cikin ranshi. Kwatankwacin addu'ar da kan yi wa duk yaran da duk lokacin da za su yi wani abu ba daidai ba. Musamman Rayyan da baya son yawan dukan shi, saboda kalar yaran ta fita daban duk a cikin yaran. Haris ne yake tsaye sadda kanshi ƙasa. Ahmadi ya kamo Haris, "Sai ka dinga haƙuri da ƙanin naka ka ji ko?" Murmushi Haris ya mishi. "Ni na buge shi Abu, ban gani ba amma." Kai kawai Ahmadi ya jinjina yana kama hannun Haris ɗin. Ya je ya kalli Maimuna da fuskar ta take ɗauke da ban haƙuri kan halayen Rayyan ɗin. Murmushin ƙarfin gwiwa ya mata, "A dawo lafiya, ka kula da kanka." Ya furta a hankali, "Ke ma haka." Ya faɗi suna ficewa. Ɗaki ta koma tana sauke numfashi da tunanin halayen Rayyan manne a zuciyarta. Za ta iya cewa tunda Ahmadi ya bar ta Tafiyar nan take shiri, kusan sati ɗaya kenan. Sau ɗaya ta taɓa tafiya mai nisan awa 2. Wani lokacin ko da irin haka ne Ahmadi baya barinta. Tsoro ya miki yawa Maryama, shi yasa bana son kina nisa ke kaɗai. Kuma da gaske ne, har tsiya yake mata a gida wasu lokutan a ce da ta zo a karkara da ba za ta yi kyan gani ba. Dariya kawai takan yi ta ƙyale su. Sau ɗaya ƙafafuwanta suka taka ƙauyen Kankiya da yake a jihar Katsina, shi ma rasuwar Munira ce, matar yayanta Dini. Za ta tuna yadda aka kai ruwa rana kafin a bashi auren Munira. Bata kasance danginsu ba kamar yadda suka saba. Duk da yanzu wasu na bijirewa auren dangi, amma rabon telar ‘yarsu ɗaya Laila ne kawai ya saka shi kafewa da watsi. Maganganun da kowa yake ne na yaran Munira. Ka rasa wa za ka jajibo kana zaune lafiya da matarka sai Banufiya, salon duk ta zo yanda ta lashe maka kurwa, ta lashe kurwar sauran yaran ko. Maryama ta tuna maganganun mahaifiyarsu lokacin da ya zo mata da zancen auren Munira. Kowa a dangi da abin da yake faɗi. Mahaifinsu ne kawai ya bashi goyon baya. Sosai ya dinga faɗa, na yi bincike iyayen yarinyar nan mutanen kirki ne. Suna zaune da kowa lafiya, ita ma managarciya ce. Addinin Musulunci dai shi muke bi, kuma a sharuɗan shi da aka kafa mana na neman aure, ba mu da wani dalili na hana shi aurenta. Hakan ya sa dole kowa ya haƙura, amma ba dan ana so ba. Yanda ‘yan uwa suka ɗaga hankalinsu akan auren Dini da Munira, ko matar shi da zai haɗa da zama da Munira, ba ta tunanin ta damu haka. Ko ita da suka zauna da Dini suna zancen ta jinjina al'amuran matuƙa. Ni ban ƙi ka ƙara aure ba yaya, da ba a ƙarawa, ni ma da ina gidan wani ba Amadi ba, amma Banufiya fa, kai ka ƙara duba lamarin. Dan yadda suka yi ƙaurin suna wajen shaidar da aka yi musu ta maita da tsafi na sanyaya jikinta. Duk musuluncin Banufe sai ya yi tsafi, haka takan ji ana faɗa. Tana ƙaunar Dini har ranta, ba ta son abin da zai zo ya cutar da shi sam. Ke dai ki yi min fatan alkhairi kawai, Dini ya faɗa yana dariya. Sai gashi daga baya kowa yana yabon kirkinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga zukatan jama'a. Maryama da kowa sun alaƙanta hakan bayan rasuwar Munira mintuna kaɗan bayan haihuwar ‘yarta mace. Mutuwar ce ta daki Dini ba kaɗan ba har aka yi jana'iza bai san inda kanshi yake ba. Kowa ya buɗi baki ce yake rabo ne kawai ya haɗa ƙaddarar Munira da Dini. Shi yasa duk yanda aka so hana shi auren ta ya ƙi ji, ashe ma zaman nasu ba mai tsayi ba ne. Tunda duka watanninsu 14 lokacin ne ta yi tafiyar mai tsayi shekaru kusan 2 kenan da suka wuce. Lokaci zuwa lokaci takan yi tunanin yarinya saboda tun a wajen rasuwa kowa ya kalle ta sai ya yi magana kan kalar idanuwanta. Ta san ba kasafai ake samun irin idanuwa a cikin mutane ba, musamman a nan yankin Najeriya, amma sai take ganin gara idanuwan yarinyar da ta ci suna Laila akan na wani bawan Allah da ta taɓa gani. Har gobe in ta tuna shi sai tsigar jikinta ta tashi saboda sak kalar idanuwan maciji, sai dai ta yi zaton ko ta yi gamo ne. Ahmad ya yi mata dariya, yake cewa wajen aikinsa akwai wani bature nashi idanuwan shi kalar ganye, koraye ne sosai. Ita kam gara mata bature, wannan ba abin mamaki ba ne. A jikin baƙar fata dole abin ya girgiza ta. Shi yasa da ta ga Laila ta ƙara jinjina ma ikon Allah, dan shi ya bambanta halitta a tsakanin mutane. Ba ta da kalar da za ta misalta idanuwan Laila da shi, ko kyanwa kowacce da kalar nata idanuwa. Amma tabbas wata kyanwa kawai ta taɓa gani da kalar idanuwan yarinya. Kalar surutun da ake yi tun a wajen rasuwar Munira, ta Maryama bata zaci za a yi bakwai yarinyar bata bi mahaifiyarta ba. Tun tana tsammanin bayan dawowarsu labarin rasuwar Laila zai iso musu har ta daina. Yau ɗin ma har tasha Ahmad ya raka ta da yake kwana 2 za ta yi. Daga ita sai Marwan ta taho. Sauran yaran ta bar su wajen Maimuna da fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce mata, Allah ya tsare ki gaida su, da ta yi mata sallama. Babu wani abu da za ta yi da Maimuna za ta zauna lafiya da ita. Shi yasa yanzu in ta gaya mata maganar da ta ji ba za ta iya ɗauka ba, ramawa take yi. Yaranta kawai take kulawa. Maimuna na buɗewa haƙora. Kishinta sai ya zo wa Maryam da sauƙi tunda ba ta saka yara a cikin rashin jituwarsu. Hankalinta kwance ta bar su a gidan. Su ma ba su damu ba tunda ko anguwa za ta tafi a gidan takan barin su. Ranta ƙal tana ta kallon gari har suka isa Kankiya. Furera uwar gidan Dina ta karɓe ta hannu bibbiyu ta sauke ta kamar yadda ta saba tarye su. Shi yasa kowa a dangin su baya gajiya da faɗar alkhairinta. Sai da ta girgiza matuƙa da ganin ɗan uwanta, damuwar da ke shimfiɗa kan fuskar shi mai yawa ce. Duk da murmushin da yake mata da suke gaisawa, tana ganin yadda bai kai cikin idanuwan shi ba. Tunda ta isa ta jima bata ga gicin Laila ba. Kafin daga baya yarinyar da take bacci ta taso ta fito. Farar ɗaya Maryam ta je ta har cikin ranta. Sai bayan Furera ta ba su waje da Dini ne ta samu tambayar shi me yake faruwa. Murmushin da ya mai ciwo ne matuƙa. Bana jin daɗin tsangwamar da Laila take fuskanta daga wajen mutanen ƙauyen nan. Ko anguwa Furera ta rage fita sai dole, tana iya ƙoƙarinta. Amma ko taro ta shiga da Laila, Sai iyaye su fara janye yaransu. Babu wanda ta taɓa cutarwa. Ban san me yasa suke alakanta ta da maita ba. Tun Allah ya bambanta kalar idanuwanta da nasu, sai suke ɗora alhakin hakan akan Munira. Suna zantukansu da bana son maimaitawa. Dini ya ƙarasa magana yana sauke ajiyar zuciya. Wallahi a kwanakin nan ina tunanin mayar da ita hannun inna. Kai Maryam ta jinjina, zancen na taɓa zuciyarta fiye da tunani. Allah ya kyauta ya rufe asiri. Rashin ilimi cuta ce babba a tsakanin al'umma. Zan tafi da ita idan zan wuce, na san Amadi ba zai ƙi ta zauna a hannuna ba. Amma kaga ba zai yiwu in je mishi da zancen kai tsaye ba. Kai Dini ya girgiza mata ta fara magana. Kar ki ɗora mishi ɗawainiya, ga nashi yaran. Murmushi Maryama ta yi, babu wata ɗawainiya. In dai zai amince ya riƙe ta, ina da sana'a ko ka manta, ba wani abu nake yi da kuɗaɗe na ba. Insha Allahu riƙe Laila ba zai min wahala ba. Amincewarka ita ce komi na. Numfashi Dini ya fitar mai nauyi. Ni dai ina son ta tashi inda babu tsangwama, inda wani ba zai alakanta mata maita da bata da ita ba. Har kusan ƙarfe 1 dare suna shan hira yaushe rabo da Dini. Ta ji daɗin damuwar da ta ga ta ragu a idanuwan shi kafin ta baro garin Kankiya tare da Laila. Wannan karan da tunani fal a zuciyarta, har ranta take jin ƙaunar yarinyar. Ko don Allah bai bata ‘ya mace ba har yanzu, kuma tana so idan wani zaman kirki suke da Maimuna ba za ta ƙi ko Rukayya ko Zubaida wata ta dawo ɗakinta gabaki ɗaya ba. Musamman tun da yanzu Maimuna goyon mace take. Yarinyar da aka mayar wa sunan mahaifiyar Maimuna suke kiranta Intisar. Amma abin da ta bar shi a zuciyarta tunda ta san furta shi matsala kawai zai janyo mata. A da take yi Amadi ya barta ta riƙe Laila har ta isa gida. Inda bata samu kowa a cikin yaran gidan ba, ta san babu Islamiyya tun da ranar Alhamis ce. Suna gidan Yaya Ayuba tunda ba su da wajen shiga da ya wuce nan. Ɗaki ta wuce kanta tsaye tunda dai ta san Maimuna ba fitowa za ta yi don ta tarbe ta ba. Ga jigatar hanya saboda daga Marwan har Laila bacci suke ta shirga sai da ta goya shi. Laila kuma tana saɓe da ita, ga kayansu ga tsarabar da aka haɗo ta da ita. Banda nishi babu abin da take ɗirkawa. Fitowa ta tsakar gidan da nufin yin alwala, in ta yi sallar la'asar ko da taliya ce sai ta ɗora musu. Tana da dakakken yaji. Yunwar da take ji ba za ta jira wata miya ko da tana da cefane ba. Ta yi da alwala kenan ta shiga ɗaki ta ji sallamar Zubaida. "Mami, sannu da zuwa." Zubaida ta faɗa tana ajiye mata kular abincin da ta riƙe haɗi da ɗorawa da "Gashi in ji Ayya." Kallon Zubaida ta da wani yanayi da ya girmi godiya a shimfiɗe a fuskarta. Ko a mafarki bata tsammaci wannan girkin ba, bata saka ma ranta ba. "Ki ce na gode sosai, Zubaida." Da ɗan murmushi tai tana ficewa daga ɗakin. Sai da ta fara yin sallah tukunna ta gyara zama ta janyo kular gabanta. Dambun shinkafa ne sai ƙamshi yake yi. Wani numfashi ta sauke tana ɗaukar kular ta miƙe tsaye. Kicin ta nufa ta samu plate ta zuba, ta saka mai da yaji ta dawo ɗakinta. Ta cinye ta mayar da ruwa a matsayin hamdala. Bata san ta gaji ba sai da ta kwanta. Kuma lokacin Marwan ya zaɓi ya tashi ya fara damunta da rikicin shi. Dole ta ƙara miƙewa ta zauna ta zuba mishi dambun shi ma. Kewar su Haris na damunta, amma da yake ba hankali gare su ba, ko za su duba su ga ta dawo. Ko bayan magariba da ta jiyo hayaniyar su, ɓangaren Maimuna suka wuce. Abin sai ya yi mata wani iri, kamar ta aika Marwan ya kira su. Shi ma suna ta wasa da Laila da tun ɗazu. Ganin Amadi ya sanyaya mata zuciya da murmushin nan nashi ya shigo ɓangarenta. "Mutanen Kankiya." Ya maganar cikin sigar tsokana. Ta yi mishi dariya tana masa sannu da zuwa. Yana zama idanuwan shi akan Laila suka fara sauka. "Ina kika samo mana yarinya haka?" Zuciyarta ta ji ta doka duk da babu alamar komai a muryar Ahmadu. "Yarinyar wajen marigayiya Munira ce." Dan ware idanu Ahmadu yayi, "Allah sarki, girman ɗan mutum ba wahala, rayuwa kenan." Ya ƙarasa maganar cike da tausayawa. Ya san zafin rashin iyaye duk da bai taso cikin rashin kulawa ba, musamman a ce mahaifiya. Ita kuma Maryama kallon shi take yi ko za ta ji yayi magana akan idanuwan Laila ɗin. Amma wata hira ya ja ta da ita yana tambayar ta hanya da kuma yadda ta baro mutanen can ɗin. Hira suke kamar sun yi satuttuka ba su ga juna ba. Kirki irin na Ahmadi yakan bata mamaki duk tsayin shekarun nan da suka yi a tare. Bai tashi daga ɓangaren ta ba sai da aka kira sallar Isha. Ta san sai washe gari za ta karɓi girki. Don haka da sallama suka yi. Sai kuma lokacin ta ga su Haris suna mata sannu da zuwa. "Ba kun manta da ni ba, Haris?" Dariya ya, "A'a mami, Ayya ce ta mana masa shine muka ce ba ma so da miya sai ta saka mana sukari, yayi daɗi sosai ko Jabir?" Haris ya faɗa. Jabir ɗin ya ɗaga mishi kai. Surutunsa suka ci gaba da yi tana biye musu. Don bata da abokan hira da suka wuce yaran nata. Haris ne kawai bai tsare ta da tambayar inda ta samu Laila ba. Su Jabir kuwa sai tambaya suke ta ce ƙanwarsu ce. Idon ta wani iri, "Me yasa ba kalar namu ba?" Jabir ya tambaya yana saka Maryam dogon nazari kafin ta ce, "Kowa da kalar nashi, kai ma idan ka duba naka ba iri ɗaya ba ne da na Nadir." Cike da rashin fahimta Jabir ya leƙa idanun Nadir. "Iri ɗaya ne mami, ki kalla ki gani."
Kai ta girgiza mishi, ba za ka gani sosai ba yanzu. Haƙura ya ba dan ya gane ba. A nan gidan za ta zauna, za mu dinga wasa tare. Da jinjina kai Maryam ta yi. Ni ma ban sani ba. Wannan karin su duka suka haɗa baki har da Haris. Don Allah mami, ki bar ta a nan. Murmushi dariya kawai ta yi. Ba za ta yi musu wannan alƙawarin ba sai ta fara yin magana da Ahmadi tukunna. Idan ya amince mata za ta ji daɗi. Ita kanta tana so ta riƙe Lailar, bata san ko tana da rabon samun ƴa mace ba tun daga maza nan har guda huɗu a gabanta. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya zaman Laila zai kasance a cikin gidan Ahmadi.